Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ubangijin talikai, wanda ya umarci bayi da yin jihadi kuma ya sanya shi farilla akan dukan bayinsa, gwargwado kowa akan damar da yake da ita. Ta kowace hanya Allah ya baka dama da za ka yi jihadi akan faɗaɗawa da kira zuwa ga aza bayin Allah zuwa ga hanyar Allah Subhanahu wa Ta'ala, to ya zan farilla gare ka ka aikata wannan. Wal isti'dad, da yin tanadi don kuma yin haka. Muna ƙara tabbatarwa ba abin bauta da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Kuma muna ƙara tabbatar da cewa duk wanda ya wannan irin shaida, ya faɗe ta kuma yana khalisan, yana mai aiki da ita, ya yi aiki da ita, to zai amfana ranar da bayi za su tsayu gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna ƙara tabbatarwa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, kuma shine zaɓaɓɓe cikin bayinsa gaba ɗaya. Allah ya daɗa tsira da ɗaukaka zuwa gare shi da sahabbansa tsalkakakku kuma masu ƙoƙari. Tsira da aminci su ƙara tabbata zuwa ga Annabin sallallahu alaihi wasallam zuwa ranar da za a koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayan haka, ya bayin Allah, huɗuban mu ta yau tana magana ne kan jihadin nafsi wa shaitan, yadda za ka yaƙi rayuwarka da shaiɗan. Dole na mutum ya sani cewa akwai ababe maƙiya guda biyu gabansa, wayanda waƙinnan maƙiyan ba ya da irinsu. Maƙiya ne da za su ƙare da kai fata gaba ɗaya. Idan sun yi nasara kanka, to ka yi hasarar rayuwarka ta duniya da lahira. Wannan akwai rayuwarka da kati cikin jikinka, sannan akwai shaiɗan wanda yake gefen jikinka. Ya bayin Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce mu da mai masa da'a, kamar yadda yake cewa ku yi jihadi zuwa ga Allah kuma iya yadda kuke iya yi, iya yadda kuke iya yi, irin dama da Allah ya ba kowa, to yi ƙoƙari ganin cewa ya yi ƙoƙari na ganin ya tabbatar da umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala a kansa da wasu da ya cancanta suke tare da shi, suke jin maganarsa, to ya tabbatar da wannan. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya irin wannan maganar, to umarni ne ya bai umuman zuwa ga bayi gaba ɗaya, wannan zuwa ga musulmai gaba ɗaya, na cewa su yi jihadi kuma su yi aiki da abin da suke faɗa. Dole ne sai ka jajirce wurin wannan jihadin, ka yaƙi rayuwarka yaƙi na ƙarshe, na kaga ka mallake ta, bata rinjaye ka ba, kai kan rinjaye ta, yadda kake so za ka yi, ba yadda take so ba. To a wannan lokacin ne za ka iya hita waje ka yaƙi wani. In ba haka ba, kai yaƙaƙƙe ne, yaƙaƙƙe ba zai iya yaƙin wani ba. Allah ka sa mu cikin waɗanda za su rinjaye rayukansu a bibiya ababen da ba su da kyau. Wajibi ne mutum ya zama yana ya yi wannan jihadin gwargwadon damar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi ta matsayi da dukiya da ilimi da dubaru da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka, kuma ka yi irin wannan kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarci cewa ku ji tsoro na jin tsoro na gaskiya na haƙiƙa ne. Kamar yadda Allah ce ku yi jihadi da gaske, ya ce kuma ku ji tsoro ne da gaske. Kaga akwai mukarana tsakanin ka ji tsoron Allah da gaske, shi ya san da gaskenka, kuma ka yi jihadi da gaske, ya san da gaskenka, ya san dama da baiwa da duk irin abun da ya baka wanda za ka iya taɓa wani abu wanda shi ya san kana iya yi, ya sani. In ba ka yi ba, ya sani. In ka yadda ya kamata, ya sani. To Allah dai ya umarce mu mu yi jihadi da gaske, kan mu ɗo abun da wasa, kuma ka yaƙi rayuwarka awwalan da farko. Wal jihadu arba'u maratib. Shi wannan jihadin gida huɗu ne, ya kasu zuwa gida huɗu. Na farko shine jihadun nafs, ka yaƙi rayuwarka. Na biyu, ka yaƙi shaiɗan. Na uku shine aje a yaƙi kafirai. Na huɗu, munafikai da suke cikin musulmai. Wannan jihadi su ne wannan kashe-kashe na jihadi, amma duka asali da tushe shine jihadun nafs, jihadin da za ka yaƙi rayuwarka. Don haka mu sani bayan Allah, shi bawa duk lokacin da bai yaƙi rayuwa ta ba, to ba zai iya yaƙa kowa ba. To kamin ka yaƙi komi, ka yaƙi shaiɗan, ka yaƙi wani na waje, kafiri ko munafiki, to ka yaƙi kanka, ka hana ma rayuwarka duk abin da take so wanda ba na alkhairi ba.
Tun daga farko hana ta giba, annamimanci, cin amana, zalunci, sata, zina, duk abin da ba na ƙwarai ba ka hana ta. Duk abin da an na ƙwarai ka azata, sallah, tsare salloli, ƙiyamun laili, sadaka, tausayi, duk abin da an na alkhairi hizan shi ake aikatawa. To in kai yaƙi rayuwarka a haka, to duk wanda ka tunkara za ka samu nasara ka haka. Duk wanda ka tunkara za ka samu nasara, Allah zai baka nasara dan kai ka yaƙi taka rayuwar. Allah zai baka nasara akan shaidan, kuma zai baka nasara akan sauran waɗanda haka son ka yaƙa su gane wannan hanyar ka aza su kanta. Amma ka ce za ka je ka yaƙi wani, kai ga kaca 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 da saɓon Allah. Ka je wurin masu zina ka ce su bar zina, amma kai zina ka kai, da'awarka ba ta tasiri, dan tun farko kai baka yaƙi taka rayuwar ba. Ka ce a bar cin amana, kai ka yi dumu-dumu wurin cin amana, wa zai saurare ka? Ba a sauraren ka. Ka ce a bar zalunci, kai shi kake yi. To dole na sai ka raƙi rayuwarka gaba ɗaya. In kai yaƙe ta, to Allah zai baka nasara ga sauran yaƙar wa'inda an waje. Kamar yadda malam yake cewa, duk wanda bai yaƙi maƙiyin ciki ne ba na gida nai, to ba zai iya yaƙan maƙiyin waje ba. Allah sa bayi ana ganewa. Duk lokacin da ɗauka kana yaƙi da wani waje, amma cikin gidanka akwai informer, duk shirye-shiryen da ka yi sai ya je ya faɗa mana waje, ba za ka yi nasara ba. Sai ka ƙulla sai a ga an gano an tashe ka, sai ka ƙulla wannan a gano a tashe ka. To haka bawa yake idan bai yaƙi rayuwa ta ba, ya hana ta saɓan Allah, duk yadda ya tsara yake son ya yaƙi shaiɗan, ba zai samu nasara ba. Dan shaiɗan yana da informer. Saboda mi? Shi shaiɗan abin da yake shawa da kai kuma ya kamo kai zan yana tare da kai, ka bi hanya ta yi saɓon Allah, to kana yi baka nasara. Amma inda za ka ba shaiɗan tsoro ya nisance ka da shi da mataimaka nai, ya zan baka saɓon Allah, sai abun da ya to akan kure afuwan, kuma kana ganewa ka yi, ka yi gaugawa ka dawo ka nemi Allah yafuwa da gaske, to shaiɗan ba zai yi nasara ba da shi da mataimaka mai. Amma idan ba haka ba, to ba za ka iya yakar maƙiyinka na waje ba, dan shaiɗan maƙiyinka ne na waje, amma rayuwarka da take cikinka maƙiyarka ce ta cikin jikinka, kuma ita ce babbar mai matsala akan mi? Akan kowane mutum. Duk mutumin da kaga ya zan na ƙwarai, rayuwa ta yin rinjaya. Duk mutumin da kaga ya zan mugun mutum ba na kirki ba, to rayuwa ta rinjaye shi, abin da ta ce mai shi yake aikatawa. Don haka ya bayin Allah, mu sani cewa mutane kashi biyu ne. Akwai kashin da Allah ya taimake su sun tsira, akwai kashin da sun haɗa rami. Kashi na farko sun haɗa rami shine kashin da rayuwarsu ta rinjaye su, ita adda ragwamar jansu, duk abin da take so shi ake aikatawa. To duk wanda ya samu kai ne a haka, ya yi asara kuma ya taɓe. Kashi guda kuma sun rinjaye rayuwarsu, sun mallake ta, duk abin da suke so shi ake yi, kuma dole ta biyo ta nemi su da'a, ba abin da take so ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan yankin guda biyu ko kashin guda biyu a cikin wata sura, inda yake cewa fa amma man taga, lalle wanda ya ɗagawa ya butuce umarnin Allah, wa atharal hayatar duniya, ya zaɓi rayuwar duniya. Ina za ka duniya? Duk abin da rayuwa ta kaso shi kawai za a yi, a ji daɗi, a hole. Allah ce fa innal jahima hiyal ma'awa, to wannan jahima, wutar jahannama, ita ce makomarsa. Sai kashi na ƙarshe wanda shi yayi nasara, da Allah yake cewa wa amma man khafa maqama rabbihi, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangiji ne ranar kiyama, Allah ya bincike shi ya ce misa ka yi kaza, ni ne ma kaza, na baka lahiya, na baka idanu, na baka kafafuwa, na yi ma ni'ima, na baka rai, na baka shaida, na baka haske, na baka rana, na baka dare, misa ka saba min, misa ka sha giya, misa ka yi caca, ka yi zalunci, ka yi annamimanci, ka yi giba? Ya ji tsoron Allah mai irin wannan tambayoyin, bai da abin da zai ce ma Allah. Wani han nafsa anil hawa, sai ya hana rayuwa ta zuwa ga duk abin ta bashi umarni wanda ba na ƙwarai ba. Te kai sata, ce a wallahi ba za a yi ba. Kai ɗaya rana haka samu kuɗi ka aza kasuwanci, ce wallahi ba a yi. Ƙara zero office mana, daga miliyan 1 su zan miliyan 2, ce a ba za a yi ba. Kai ba ka iya, ce a ba za a yi ba. Ya hana ta. Ba ka son jin daɗi, ka hau babban mota, ce a'a ba za a yi ba. Ya hana duk abin da ta nuna mai wanda ba na ƙwarai ba, ya ce ba zai aikata ba. Wani hannafsa anil hawa, ya hana ta daga abin da take aza shi wanda ba na ƙwarai ba. Allah ya ce a yi masa bushara, fa innal jannata hiyal ma'awa, Lalle aljanna ita ce matabbatarsa, makomarsa. Duk wanda a wurin ga aljanna yake nema, ko akwai wanda bai neman aljanna? Duk musulmin da a duniyar ga babban guri ne a rayuwa in ya mutu ya samu aljanna. Amma kuma ayyukanmu na neman aljanna na dukan muka aikatawa? Wallahi ba dukanmu ne muke aikata ayyuka na shiga aljanna ba. Mun zami rayukanmu su suke ba mu umarni. Abin da rayuwarka ta nasa ma kawai sai ka ji shine zaka aikata. Ya an kai kawai rayuwa ta ina so ne, baka muƙarana da Allah na son wannan abun ko bai so, Annabi ya yi umarni a aikata ko ya hana. A in dai rayuwarka na so sai ka aikata kawai. Har da cikin ibadodinmu yau ya zan ra'ayinmu, abin da rayuwar mu ka so shi muka aikata, bale sauran wasu ababe. Dan haka ya bayin Allah, duk lokacin da rayuwar mutum ta zan ita ce jagora gare shi, suna ne halakakke. Duk lokacin da ka zan kai ne mai jan rayuwarka, to sunan ka dan aljanna tsayayye kuma nagari a wurin Allah subhanahu wataala. Dan haka ya bayin Allah, kowa ya yi ƙoƙari, ya yi guri, ya nace, ya cije, ya ga ya yaƙi rayuwa ta, ya hana ta abin da take so wanda ba na ƙwarai ba. Amma in an yi mawafaka da abin da take so kuma abin da Allah ke so ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, to fa ni'ima, babu matsala kan wannan. Amma duk yadda abu yake mai kyau, idan dai Allah bai so ne, duk yadda rayuwarka ka so ne, ka nisance shi, shi alkhairi. In ko ba haka ba, to za a koma ranar da za a yi nadama, ranar da nadama ba ta da amfani. Ya Allah, kada ka samu cikin waɗanda za su yi nadama ranar da nadama ba ta amfani. Ya Allah, ka samu cikin bayinka waɗanda suka yi ƙarhin rayuwarsu. Allah, waɗanda suke maka ɗa'a. Allah, ka samu cikin bayinka da suke maka ɗa'a, suke bin umarninka, suke hannuwa ga hane-hanenka. Ya Allah, ka samu cikin waɗanda za su yi tsayin gaske su yaƙi shaiɗan da duk masu kama masa wurin ganin sun raba mu da umarninka, sun kaɗa mu cikin abun da ba ka son ma'aikata. Ya Allah, ya Allah, muna tawassali da sunanka kyaukyawa da sifofinka maɗaukaka. Allah, wannan taron da muka yi, za mu gabatar da ibada ne don ka ya Allah. Muna tawassali da wannan ibada. Allah, wannan matsalolin da muke ciki, ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Allah, ka yi muna maganin su. Allah, wa'annan barayin kidnapper, Allah, bayinka ne, ba su yi ƙarhinka ba. Allah, ka san inda suke. Allah, ka yi muna maganin su. Allah, duk wanda ka taimaka musu, ko da shawara, ko da abun bugu, ko da abun halbi, ko da makamai, ko da kuɗi, ko da wani irin abu ne, ya Allah, kai muna maganin su. Ya Allah, kai muna maganin su. Allah, in masu mulki ne, Allah, kai musu karyar da ba su koma tashi. Allah, in mai kuɗi ne, Allah, kamar sai goro ko abun sai ne, ya Allah. Allah, in lahiya gare, basira gare da hikima, Allah, kamar sai mahaukaci, ya Allah. Allah, kamar sai mahaukaci, ya Allah. In tunani gare ne yadda za a shiga a yi wa mutane dubara a cuce su, ya Allah, kamar sai mahaukaci, ya Allah. Kamar sai dambalalle, Allah, kamar sai dambalalle. Allah, duk wanda ka ba da gudunmuwa, Allah, ka isan muna gare shi, ya Allah. Allah, ka isan muna da isarka, ya Allah. Allah, mun tuba mun dawo. Allah, mun yi kurakure, Allah, ka kama mu da kurakuran mu. Allah, ka kawo mana doki na wurinka. Allah, wannan ƙasa, halin da muke ciki na matsalar rayuwa, al'amurra sun yi tsada, ya Allah, ka kawo mana sauƙi, ya Allah. Allah, ka kawo mana sauƙi, ya Allah. Allah, ka kama hannayen mu zuwa ga abin da kake so. Allah, ka riƙa hannayen mu zuwa ga abin da baka so. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.